Jama'a, barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya. Bari mu fara da India, inda Prime Minister Narendra Modi ya tsawaita dokar hana fita har zuwa 3 ga watan Mayu saboda cutar coronavirus. A nan Amurka, shugaba Donald Trump ya bayyana cewa shi ne ke da cikakken ikon sake buɗe harkokin ƙasar, amma ya ce ya gwammace ya yi aiki tare da jihohi. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce za a tsawaita dokar hana zirga-zirga a ƙasar zuwa 11 ga watan Mayu don rage yaduwar cutar coronavirus. A Vietnam, shugabanni daga China da Japan da Koriya ta Kudu sun yi taron ƙasashen Asian na musamman akan COVID-19 ta yanar gizo ta hanyar bidiyo ƙarƙashin jagorancin Vietnam. Daga ƙarshe a Libya, sojojin da ke goyon bayan gwamnatin haɗin kai sun yi murnar karɓe iko da biranen ƙasar da ke gaɓar teku a yammacin Tripoli, yayin da suka yi galaba akan Kwamanda Khalifa Haftar.